Jama'a barkanmu da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Ga labarai guda shida da ke tashe a Barcelona a wannan rana, farawa da bismillah. A labari na farko, a hukumance an sanar da cewa kakar wasa ta 2025 da 2026 ta La Liga za ta fara ne a ranar 17 ga watan Agusta mai zuwa, kuma za ta ƙare a ranar 24 ga watan Mayu na shekara mai zuwa, inda kowace ƙungiya za ta buga wasannin tsakiyar mako guda uku uku a kakar wasan. Sai kuma hutu da za a yi na wasannin ƙasa da ƙasa wanda FIFA take gudanarwa guda biyar biyar a kakar wasar mai zuwa. A labari na biyu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tabbatar tare da amincewa da batun da Hansi Flick ya gabatar mata, inda ya ce mata Fermin Lopez, Gavi, Pedri, Lamine Yamal, Pau Cubarsi, Alexandra Balde, Marc Casado da Marc Bernal ba na sayarwa ba ne kuma ba za a tattauna a kansu ba duk ƙungiyar da ta nema, kamar yadda Javi Miguel ya rawaito. A labari na uku, Rafael Leao, ɗan wasa na AC Milan, ya tabbatar da cewa zai tashi daga AC Milan, kuma tuni ya sanar da Barcelona wannan batu. A yanzu dai haka AC Milan na neman aƙalla euro miliyan 70 domin ɗaukan wannan ɗan wasa, kamar yadda Sky Sport DE ta rawaito. A labari na huɗu, Chelsea ta miƙa tayin musanye ga Barcelona, inda ta warware ta miƙo wa Barcelona ɗan wasa Christopher Nkunku domin a bata ɗan wasa Fermin Lopez. Shi dai Fermin Lopez, mai horar da Chelsea Enzo Maresca ya kasance yana ƙaunarsa sosai kuma yana son aiki da ita. To sai dai nan take shugaban Barcelona wato Joan Laporta ya yi fatali da wannan tayi, inda Laporta da Flick suke yi wa Fermin Lopez ganin ɗaya daga cikin 'yan wasa mafi kyau waɗanda za su yi tasiri a tsarin Hansi Flick. Barca ba za ta sake shi ba sai dai in shi da kansa ne ya nemi ya tafi, kamar yadda Roger Torello na Mundo Deportivo ya rawaito. Labari na biyar, an tambayi shugaban La Liga Javier Tebas cewar shin wani ɗan wasa ne kake ganin ya cancanta ya lashe Ballon d'Or, inda Javier Tebas ya ce ya kamata ɗan wasan da zai lashe Ballon d'Or ya kasance Lamine Yamal ne ko kuma Vinicius Junior. Shin kuna ganin zaɓin nan yayi? A labari na shida, duk mai bibiyar gasar La Liga ya san cewa an kammala La Liga, kuma tuni aka zaɓi mai horar da Barcelona Hansi Flick a matsayin mai horarwa mafi kyau na gasar La Liga, yayin da aka zaɓi ɗan wasa mafi kyau a gasar La Liga aka bawa Raphinha. Sai kuma ɗan wasan matasa ɗan ƙasa da shekaru 23 mafi kyau, inda Lamine Yamal ya lashe. A bayyane yake Barcelona ta mamaye gasar La Liga a bana, kuma a shirye take domin ƙara inganta ƙungiyar domin kaiwa ga matakin nasara a kakar wasa mai zuwa. 'Yan amana, wani labari ne ya ja hankalinku? Ku bayyana mana ra'ayi. Na gode, a huta lafiya.